المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Wa an Aisha radiyallahu anha.
Na'am, ana cikin bayani ko littafi na Bulughul Maram wanda yake mana bayani ko muna cikin babin haddus sarika, babin haddin yin sata. In ba a manta ba, satin da ya gabata mun yi hadisin Abu Huraira wanda manzo sallama yake la'antar mutumin da yayi sata, ya saci kwan kaza har ta kai a yanke masa hannu, ko ya saci igiya har ta kai a yanke masa hannu. To yau za mu tashi hadisin na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, wanda take bayani akan kissar da ta faru akan wato ainihin hibbi Rasulillahi, wato sayyidina Usama. Abin da ya faru a kissar shine malam ya yanke Ibn Hajar, amma ya kawo mana ba wato kashin bayan hukuncin.
Na'am.
Shine abin da za mu ji.
Na'am. Wa an Aisha radiyallahu anha
Daga sayyidatina Aisha, Allah ya kare da gare ta.
Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala.
Nana Aisha, Allah ya kare da gare ta, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
Atashfa'u fi haddin min hududillahi?
Yanzu zaka nemi ai ceto, zaka nemi sassauci akan abin da yake haddin haƙƙi ne na haddin Allah Tabaraka wa ta'ala, yanzu ka nemi wannan?
Na'am. Thumma qama fa khataba.
Sai manzo sallama ya tashi sai ya fara huɗuba.
Faqala.
Annabi ya ce: Ya ku mutane.
Ayyuhan nasu. Innama halaka alladhina min qablikum annahum kanu idza saraqa fihim ash-sharif tarakuhu.
Ai yana daga abin da ya hallakar da jama'ar da suka gabace ku cewa duk sa'ilin da wani daga cikinsu maɗaukaki wanda ya kai wata matsayi a daraja idan ya aikata sata, to ba sa iya masa hukunci.
Na'am.
In ya sata babba ne, sai a ƙyale shi.
Na'am. Wa idza saraqa fihim ad-da'if aqamu alayhi al-hadda.
Amma idan talaka rarrauna yayi sata, nan ne zaka ga an ɗau haddi, nan ne za a ɗau hukunci. Mutum ya saci miliyoyin kuɗi, ba ma kaji tsit kake ji, ya saci kaza an garkame shi. Haka wanzan sallama ya ce ɗabi'ar waɗanda suka gabace ku ce.
Na'am.
Su sun iya bawa babba kariya, kamar irin yadda dokokin Najeriya suke.
Subhanallah.
An iya bawa babba wanda ya isa, to an iya ba shi kariya, amma talaka an iya tozarta shi.
Subhanallah.
Haka tsarin yake. Yace to ɗabi'ar wanda suka gabace ku ce. Ita kuma wannan wata ɗabi'a ce ta faru. Akwai wata mace daga cikin Qurayshawa, ana ce mata wato imra'atun min makhzumiyya ko imra'atul makhzumiyya, wata mace ce daga Banu Makhzuma. Wata mace ce sai ta yi sata, to Qurayshawa suna ji da ita, suna ji da danginta, asalinsu masu alfarma ne a cikin Qurayshawa. Sai aka ga abin da ta sata in ta je gaban annabi yanke mata hannu zai. To sai aka yi mitin, yanzu meye mafita? To a je a nemi annabi a lallaba shi mana, a ɗan canja mata wannan hukuncin da za a yi mata. Eh, wannan ai ya kamata ku ai kamar wance a danginsu a ce an yanke hannu saboda sata, gaskiya ba a'a, a koma. To sai aka zauna aka yi mitin, aka ce haka yayi daidai kuma an gamsu. To waye yake da ƙarfin ran da zai tambayi annabi wannan? Waye zai doshi annabi ya nemi wannan alfarmas? Aka kai aka dawo, sai aka ce to ai nemi hibbi rasulullah, a nemi masoyi wanda annabi yake ji da shi a cikin soyayya, to a kai masa kuka, shi kuma a nemi kamun kafa da shi zuwa ga annabi. Shikenan sai aka je aka samu Usama bin Zaid, aka ce masa ga abin da ake buƙata. Shine sai ya je samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya Rasulullahi, matan nan da ta yi da wani abu da za a canja haddin, maimakon da yanke hannu ai mata ɗauri mana, ko ai mata bulala, ko ai mata wani abu, sai ya nemi sassauci. To shi fa manzo Allah an taba Allah. Sai manzon Allah ya tashi ya ce: atashfa'u fi haddin min hududillah? Yanzu Usamatu, kai ne kake neman a yafe a sassauta akan haƙƙin Allah? Kai ne kake wannan abu? Nan da nan fuska annabi ta yi jajawur, jijiyoyin goshinsa suka fito.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya tashi ya hau kan mumbari. Manzo Allah ce: ayyuhan nas, Ku jama'a, innama halaka allazina min qablikum, abin da ya halakar da wanda suke kafin ku, annahum kanu idza sarqa fihim sharif tarakuhu. Duk sa'ilin da wanda ya isa a cikin su ya aikata sata, ƙyale shi ake.
Na'am.
Wa idza sarqa fihim ad-da'if aqamu alaihi al-had. Amma irin rauna talaka wanda bai da komai ya aikata wannan abun kuma sai a masa haddi. To dan me kuma za ku irin wannan? Usama ta ce wallahi sai da na wannan abin da na ga manzon Allah ya yi, ya ce wallahi sai da na kwammace uwata bata haifar ba. Dan a ƙarshe kalmar da manzon Allah sallama cewa yayi, fa wallahi na rantse muku da Allah, law anna Fatimata binti sarraqat laqad atu yadaha. Ce na rantse muku da girman Allah, da Fatima za ta yi sai na datsa hannunta. Kaga ai ƙarshen kusanci kenan. Allah da ya zo bayani akan haƙƙin masu zina da za a yi hukunci sai wala ta'khudh fihi ma fi dinillah, kul kuka ce za ku sassauta musu maɓannata irin wannan.
ra'afatu
To yanzu da biya ta zo ya ce ai alƙalin wani ma namu ne, ai ɗan sandan ma namu ne, ai wani kaza ma namu ne, zo mu je in kai ka in haɗa ka da shi. Kuma abin da yake haddi, to malamai suka yi saɓani, idan matsalar hatta kai ga alƙali to babu magana ko wajen sarki, ba maganar aje a nemi sassauci. Amma idan a cikin jama'a ne ba a kai ga an ɗauki magana zuwa ga alƙali ko mai hukunci ba, to mutane sa iya yafe wa junansu, sauran kuma haƙƙin a kai shi ga Allah. Amma in dai an kai ga mai hukunci to kawai sai an zartar da hukuncin kawai.
Na'am.
An fahimta? Abin da ya faru tsakaninka da mutum bai ta kai ga an kai shi ƙara ba, to kana iya cewa kai shi kenan ka yafe masa ya baka kayanka. Amma in an kai wajen alƙali an karɓi kayan, to kuma dole sai an tsaye masa da haddin. Bayan ya da maka da abinka kuma sai an tsaye da haddi. In ko ba kai ga alƙali ba ya iya da maka da abinka, shikenan ya tafi a haɗa a lahira ko Allah ya yafe masa.
Subhanallah.
To Allah an fahimta? To wannan yana ƙara nuna mana ba a neman ceto ko ka gamin kai ga mutumin da ya aikata wani abu na haddi. Amma in laifi ne da bai kai haddi ba, a iya nema masa sassauci. To Allah da a ɗaure shi to a yi masa tara. Amma in dai ya kai haddi kawai ka bari a zarta, domin ƙin yin haddi shi yake ɗorar da fasadi a doron ƙasa. Wallahi wallahi da yau ana yanke hannun ɓarawo da ba a yi sata ba. Wallahi da mutumin da ya aikata alfasha ta zina za a jefe shi a yadda a jefe, wallahi ina rantse ma da Allah da ba a dinga aikata zina ba. Ko za a yi sai an ɓuya, ba za ta dinga zama ruwan dare ba. Da za a kashe mutumin da ya kashe wani a tari a fili a kashe, wallahi da ba a yi kashewa ta kai ta banza da ofi da mutane suke ba. Da ba a yi ba. To amma tunda mutum ya san yana da dama da za a bi ta wannan technicality, hanyoyin lauyoyi, yayi wannan abun ayi kaza, yayi wannan ayi kaza, ayi masa kaza, ayi masa kaza, har ma a bashi dama a ce an masa ɗaurin rai da rai a maimakon a kashe shi. In ya shekara 10 shikenan wani sai ya zo ya ce kai ne masa afuwa. Hukuncin kisa sai ce yayi afuwa ba sai an kashe shi ba. Ba shi da iko ya ɗauke hukuncin Allah kowai, sai an zartar da shi. Kuma idan ba a yi anan ba to wallahi za a yi a lahira, sai kuma Allah ya tsaye da haddinsa. Kuma shine duk lalacewa al'umma, in dai ba za ta yi haddi ba to ɓanna za ta yawaita a cikin al'umma. Mutum ya ma kazafi ka kai shi a yi masa bulala, to gobe zai sake ba. Mutum in yi ma ɓanna ya biya haka, gobe ba zai sake wa wani ba. Mutum in yi ma ganganci ka kai shi a hukunta, gobe ba zai ba. Amma yanzu ba abin da ya cuci Bahaushe irin a yi haƙuri. Ba abin da ya cuci Bahaushe irin a yi haƙuri. Mutum yana yi maka abu, ana zuwa sai ka ji an zuwa ana da Allah ka yi haƙuri, da Allah ka yi haƙuri. Ganganci ne, zalunci ne, rashin ɗabi'a ne ya yi maka abin, amma da Allah ka yi haƙuri. Shi kenan ko an kashe maka jiki. To ba yanzu kana zuwa wasu guraren duk abin da kai mutum wallahi ba magana wani kai haƙuri. Yanzu a Saudiya an ka buga mutum mota, in za ku yi awa 7 ba zai ɗauke ba, za ka ɗauke ba. Sai murur sun zo sun auna sun gani, Sannan kuma ka biya shi gyaran motarsa, sannan ka zo ka ɗauki taka. Idan ba ka da iko ba za a ɓata masa lokaci ba, hukuma za ta gyara masa motarsa, kai kuma a ɗora maka garamar akan takardarka. Shikenan kai tafiya ka duk inda zaka tafi ka tafi, amma dai tana nan a cikin takardarka. Duk inda ka je ka dawo ana kallon ka, saboda akwai security, akwai tsaro, akwai duk abin da ake da buƙata. Amma fa yanzu mutum ya sato babur tun daga Bagadawa a daidaita sahu fa, na buɗe titi da daren nan a daidaita sahu aka tun daga Bagadawa an kasa kama shi har Kurna, har Rijiyar Lemo ɗin nan ya to yana gudu ana bin da babura, wai an kasa kama shi da a daidaita sahu, yana cikin daidaita sahu shi kaɗai kuma. Mutumin da za ka ɗauki allura sai sun gano ka, saboda suna da security. Amma mun fa gaskiyar magana muna da gyara, muna da gyara. Mutum ne ya tsaya ya ba Allah tsakaninsa da Allah. Shi yasa ba daidai ba ne in an kai wa alƙali wani abu da ya haddi ko an kai gaban hukuma na haddi, mutum ya ce da Allah a yi haƙuri. Ba magana haƙuri, ka bari hukuma ta aikinta. Ai shi ya je yayi, in ganganci ne yayi ku bar shi, gobe ma ya saki. Amma yanzu a biya ba sai ka jana a yi haƙuri, a yi haƙuri, ita ta cuci malam Bahaushe. So da kowa ya tsaya a matsayinsa, ya tsaya a gwargwadon matsayinsa, sai a zauna lafiya, sai al'umma ta zauna lafiya.
Muttafaqun alayhi.
Wannan hadisi Imam al-Bukhari shi ya fitar da hadisin.
Wal lafzu li Muslimin.
Amma lafazin na Imam Muslim ne, duk da cewa yana da cikin martaba ta wato ainihin uku a cikin nau'o'in hadisi.
Na'am. Walahu min wajhin akhar.
Amma hadisin ya zo ta wata fuska. Akwai abin da aka yi ƙari a cikin hadisin ta wata fuska.
An Aisha radiyallahu anha qalat
Daga daina na Aisha, Allah ya kare da gare ta, take cewa
kanat imra'atun tasta'iru al-mata'a wa tajhaduhu.
Akwai wata mace zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama tana aran wato abin da ake kira aro, sai ta zo ta yi aro a wajen mutane. In ta ari kayansu me yake faruwa?
Na'am.
Wata jahadu, sai ta yi musu, ta ce ita ba ta karɓa ba. Da Allah ba na aran abinki zaninki, in ta bayar, da Allah kin gama amfani da zanin nan, to wani kuma zani yaushe na karɓa? Ni ban karɓi zaninki ba. Kaga kamar musu kenan ko? To wannan shi ake cewa khiyana, wato ha'inci. Mutum ya karɓa abinka kuma gashi yana musun abin.
Na'am. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم بقطع يدها.
Ai da aka zo aka gaya manzo Allah sallama, ya kirawo ta, sai ta Musa. Ita bata karɓa ba, ta manta da alimin bisirril gaibi take magana. To a nan sai manzon Allah ya hukunci da gaibiya. Kamar da muka faɗa a karatun mu na Ashafa, akwai inda manzon Allah yake hukunci da zahiri, akwai kuma inda yake hukunci da gaibi. To da aka kawo ta gaban Annabi, ta ari kayan aro, awarwaro na ado, kamar ko a ce tsakiya ta zinare wadda tana da daraja, tana da balu. Sai matar ta zo karɓa, ya ce ita bata karɓa ba. Akai akai kuma babu shaida.
Subhanallah.
Kagan an ƙyale menene me yake ta ce haƙƙi ya saraya. To sai manzo Allah sallama sai da ta kawo ƙara gurin Annabi, Annabi ya tambaya kina da shaida? Ba ni da shaida. A ko a je ke kin tsaye, ni ban karɓar mata ba, in akwai ta kawo. Manzo sallama sai ya ce da ita, sai ya zaunar da su, sai ya ce a je gidan wannan matar akan gadanta ko mashimfiɗinta akwai wannan sarƙar a dakota.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga Annabi ya yi amfani da me? Da gaibu. Tunda a ka'ida albayyinatu alal mudda'i me wal yamina ala man ankara. Kawai yanzu tunda ba ta da shi, tunda ba a gani ba, babu shaida, to yanzu wanda ake tuhumar nan sai ta me? Sai ta rantse billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ban karɓo mata kaya ba. Tace halli sabilaha, zo ki tafi. To sai Annabi ya ƙi, kawai sai ya amfani da gaibu, sai ce ku je gananta ko mashimfiɗinta a ɗauko wannan tsarka ko tsakiya. Ana zuwa sai ga shi a kawo shi gaban manzo Allah. Fa amara bi qafa'i yadiha, sai manzo Allah ya umarni ce a je a yanke mata hannu. Saboda kada ka ɗauka zahirin hadisin yana nuna mutumin da ya yi jayayya in an bashi aran abu ya ce ba a bashi ba, a ce za a je a yi mai a tsayen masa da haddi. A'a, a nan Annabi ya yi amfani da gaibu ne, shi yasa sai ya umarni cewa a je a yanke mata hannu. Amma don wanda ya musun abu, to shaida ce kawai za ta tabbatar, ba fa kwatan maka yi ba ko da zimmar me aro ya karɓa, sai ya zo ka ce masa, ya ce maka baka bashi ba, yana musun abin ne, saboda haka ba magana a yanke masa hannu.
Har sai shaidu sun tabbata. Kuma in shaidan ba ta tabbata, to ba yanke masu hannu za'i ba. A tsarin mazhaba ta Imam Malik da kuma yadda nassin Ubangiji tabaraka ta'ala ya faɗa, as-sariqu was-sariqatu me faqadu aydiyahuma. To ita ba sata tai ba, karɓa tai a hannu. So haka kin dawo da shi ha'inci ne, amma ba sata ba.
Na'am.
Don Allah an fahimta? Yasa zahirin aya abin da yake magana, wancan ko hukunci ne na shari'u, annabi yana da damar ya yadda ya so a cikin mulkin Allah. An fahimta? Saboda kada mutum ya ce ai hukuncin wane tunda ya musa a aje a yanke masa hannu. A'a, babu datse hannu tunda musun abin yayi ba sata yi ba.
Na'am.
Allah ya sa an fahimta.
Alhamdulillah. وعن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Hadisi kuma daga Sayyidina Jabir, Allah ya kare da gare shi, Sayyidina Jabir ya karɓa daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa:
ليس على خائن ولا مختلس ولا منتهب قطع.
Kaji gwanantar Ibn Hajar kenan. Da ya kawo wancan hadisin sai kuma ya biyanta maka da wannan. Manzo sallama yana cewa wanda yake ha'ini, mai ha'inci, kamar mutumin da ya zambace ka, kamar zamba cikin aminci, ai ha'inci ne. Kamar yanzu ya zo ya ari abin ka, ya zo yana musun abin, ai menene? Ha'inci ne. Na amince na baka, kai kuma yanzu ka ki ka dawo min da abin da na baka amana, ai ha'inci ne, cin amana ne. Cin amana ne, breach of trust ake kira, cin amana. To ba a yanke masa hannu.
Na'am. ولا مختلس.
Muhtalisin, mai extortion, mai extortion, ƙwace, ƙwace, ba a yanke masa hannu.
Na'am.
Mutum gana babur irin yadda yanzu ga a ƙasashen Turawa ko kana tafi a babur ka riko waya ka sai fuf ya fusge, ko yan sane wayanda mutum kana tafi a fuf ana babur a ƙwace maka waya ko a ƙwace jakarka a gudu. To in an kama wannan ba za a yanke masa hannu ba.
Na'am.
Sai dai in abin da ya sata ya kai miƙidarin, ko abin da ya wabta ya kai miƙidarin abin da ake kira wato rubu'u dinarin, to ya kamata sai wannan sai a yanke masa hannu.
Na'am.
Wala Ko kuma mai garkuwa da mutane, mai garkuwa da mutane, muntakhib, wanda yake ɗaukar abu ya ɓoye.
ولا منتهب.
Kamar yanzu a ce an ɗauki mutum, ai kaga ɗauka ne ko a ɓoye mutum sai an yi wani abu, shi kuma wannan ɗaukar da yayi sai an ba shi kuɗin fansa, to wannan ko wani laifi ne daban. Amma ya ɗauke mutum ya ɓoye, kamar yadda za ga yin ƙasashen Turawa suna yi, in mutum ya saci mutum sai ya ajiye shi, ya masa keji kawai ya ajiye shi kuma a gurin da yake ƙare kukanka.
Subhanallah.
Duk ihun da za ka yi ba wanda zai ji, kuma ya bakka a cikin keji ko a cikin ɗan ɗaki kawai zai dinga kula da kai na baka abinci tsawon shekara da shekaru, sai an manta da kai. To irin wannan dan an yi ba za a yanke wa mutum hannu ba, ba za a yanke wa mutum hannu ba. Shi yasa Ibnu Hajar sai kawo wannan hadisin. Kakka zaci wancan matar da take ha'inci tar ɗauki wancan kayan a ce za a yi mata hukuncin sata. A ba sata bace ba, ba sata bace ba.
Na'am. رواه أحمد والأربعة.
Shi abin da ake cewa wato ha'ini, mutumin da ka amince masa akan abin kai zalunce ka. Shi kuma ikhtilasi shine mutum ya kwaci abu pau, ya fuska ya gudu a guje ya gudu. Nahab shi kuma mutum ya kwaci abu da ƙarfi kuma ya tsaya ya ga ya za ka yi dan ya fi ƙarfinka. Ai an fahimta. A shi ɗan fashi hukuncinsa kisa ne. Shi ɗan fashi ai fashi daban, nahabu daban.
Na'am.
Yauwa, shi fashi ko yau ya shiga fashi ana kama shi a ƙungiyar 'yan fashi, bai taɓa yin fashin ba, ba a je da shi ba, to sai an kashe shi. Shine hukuncinsa, wadda'ud dariq ake kira. Wanne ya tsaya a hanya yayi wannan kwa kuna tare ne kawai zai fusga sai in ka isa ka karɓa ya kwaci. To wannan ba za a ce an yanke masa hannu ba.
Na'am.
Na'am.
رواه أحمد والأربعة.
Imam Ahmad da shugabanni guda huɗu suka fitar da hadisi.
وصححه الترمذي.
Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisin Yake cewa Da Ibn Hibbana.
وابن حبان. نعم. وعن رافع بن خديج رضي الله عنه قال:
Hadisi na uku daga Rafi'u bin Khadijin, Allah ya kare da gare shi, yake cewa:
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa:
لا قطع في ثمر ولا كثر.
Ba a yanke hannu dan mutum ya saci ɗan ‘ya'yan bishiya. Mutum ya zo wucewa gonar ka ya ga rake yayi, sai ya karya. Ko ya zo wucewa sai ya ga tufakka ta yi, ko mangwaronka ko kankananka, ba wai ya kawo kanta ya kwashe ba fa.
نعم.
A ya ɗauka dai ya ɗiba yadda zai amfani da shi, to ba za a ce a yanke masa hannu ba.
نعم.
Wala katarin, ko mutumin da ya ɗauki nonon dabino, irin kamar zarba ta dabino mai yawa a ciki, to ba za a ce za a yanke masa hannu ba.
نعم. نعم.
An fahimta? Saboda wataƙila ya ɗauka ne don buƙata kawai.
نعم.
Mutumin da ya ɗauki abin da yake yi don biyan buƙata, ba wanda zai ishe shi ba rayuwa, to ba a cewa yanke masa hannu.
نعم.
Don Allah an fahimta? Sai dai a yi masa me? Ta'aziri. Saboda ya ɗauki abin da ba nasa ba, sai a yi masa ta'aziri, amma ba a ce a yanke masa hannu ba.
نعم.
Dan ya ciri ɗan bishiya a mangwaro ko rake ko wani abu, ya zo ya cire a gonarka, to ko masararka ta yi, ya zo ya karya, ba waɗanda za su zo su girbe ma masarar cikin dare ba a zo a kwashe, a ba su ba, wanda kawai ya ga masara ta yi zai karya ya zo ya tafi. To irin wannan in an kama ba za a ce a yanke masa hannu ba. An fahimta? Ko kuma 'ya'yan dabino mutum ya ciro su, tso da dabino za a gan su kamar wajejen su Sumaila ɗin nan, za ga ai dabinon ba sa tsayi, kana tsaye ma za ka iya tsigo wasu. To irin wannan ya fizgi nono guda na dabino, dan ka zo ka gani, ai ku falka kai ku zuba da shi kakkakka, in ya ga dama ya zubar maka. In ka kama shi ko to ba in ka kai shi wajen alkali ba zai ce a yanke masa hannu ba, sai dai a yi masa hukunci gwargwadon ta'aziri da abin da ya aikata. An fahimta?
نعم. رواه المذكورون.
A waɗanda aka ambata ɗin nan dai su ne suka rawaici wannan hadisi, shine Imamu Ahmad da mutum huɗu.
نعم. وصححه أيضا الترمذي وابن حبان.
Wannan ruwaya, wannan tsarin da Ibn Hajar ya faɗa, rawahul mazkuruna, yana cikin ƙa'idar da ya faɗa a farkon littafinsa, wal muradu bis sab'ati, ko wal muradu bis sittati wa bil khamsati wa bil arba'ati wa bis salasati wa muttafaqun alai, yana daga ciki ko babu? Akwai inda ya ishara da wannan rawahul mazkuruna, to suwa yake nufi? Ya faɗe ta zai kawo? To wannan ya bayyana rawahul mazkuruna, wanda aka ambata sun rawaici hadisin, to su aka ambata. Wayancan na bayan shine aka ce Imamu Ahmad da mutum huɗu. Amma kaga bai faɗi, zai faɗi irin me, irin wannan isharar bai yi ta ba a farkon muqaddimarsa.
نعم.
Wasa aidan at-Tirmizi, haka nan Tirmizi ya inganta hadisin.
وابن حبان.
Haka nan Ibn Hibbana.
نعم. وعن أبي أمية المخزومي رضي الله عنه قال:
Haka nan an karbo hadisi daga Abu Umayya al-Makhzumi, Allah ya kare da gare shi. Abu Umayya ta ya ce:
أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بلص.
An zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da barawo. Kaga nan an bayyana lissu, barawo.
نعم.
Eh, shine lissu.
نعم.
Barawo kenan.
قد اعترف اعترافا.
Yayi wato ainihin confessional statement ake cewa, ma'ana yayi ikirari da bakinsa cewa fa satan nan yayi ta. Ba maganar kumbiya kumbiya. Yanzu ka kana aikatawa, lauya na zuwa kanka zai ce ka ce ba kai ba, ko ba haka ba ne ba? Kana cewa kai, hukunci zai maka, alƙali zai ba hukunci, to ce ne ba kai ba.
سبحان الله.
Ce mutum ya zuwa wajen 'yan sanda a sa shi a midiya, ya faɗa ya aikata laifi kaza, ya aikata laifi kaza, shine yayi kaza, shine yayi kaza, amma ana zuwa gaban alƙali sai ya ce me? Bai aikata ba. Wai mai hukuncin wanda ya haka?
نعم.
Shi kuma a addinance, me hukuncin wanda ya sa shi yayi haka, yi denying, ce ne baka aikata ba? Me hukuncin wannan a shari'ance?
نعم.
ولم يوجد معه متاع.
Amma ba a samu kayan satar a hannunsa ba.
Na'am.
Ya sata, ya faɗi ya yi sata, amma babu kayan satar.
Na'am. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم.
To bara ka ji irin yadda shari'ar musulunci kuma ba ta son tsaida haddin, tana kaucewa. Sai manzo sallama ya ce da shi:
ما إخالك سرقت.
Ba na zaton kai aikata satan nan. Wato fair hearing, sai a bashi mafita.
Na'am.
Kamar yadda manzon Allah ya yi sanda mazinacin nan ya zo ya tambaye shi ce a'a, ko dai a tsakankanin cinyoyinta kawai ka zauna, ko ba haka ba?
Na'am.
Ko dai ba a yi kaza ba. Annabi yana ta bashi mai way exit, hanyar da zai fita, amma ya ce a'a, na aikata ya Rasulallah. To shi ma wannan manzo Allah sai zai ce ba ni tsammanin ka aikata satan nan.
Na'am.
Tunda dai ba a game Kayan satan ba.
kaya ba.
To haka ake neman alƙali, ba daga kana faɗa na yi to hukuncin ka kaza. A'a, kana da hankali ka faɗi wannan maganar kuwa? Eh, ina da hankali. Kana nufin ka ɗauki wannan kayan? Eh, na ɗauka. Kana nufin ba naka ba ne ba, shiga har gidansa kai ka ɗauka? Eh, shiga cikin gidansa ne ni na ɗauka lokaci kaza. Misali.
Na'am.
Ko dai da sigar aro ka ɗauka ba da niyyar sata ba? A'a, ni kawai na shiga ne da niyyar in ɗauka. Kaga da hanyoyi an me an bashi. Duk da haka alƙali ba zai ce yi masa hukunci ba, sai ya ce to na baka daga nan zuwa sati 2 ka yi tunani, anya ka aikata?
Subhanallah.
In aka dawo ya ce eh, ya aikata, ya ɗauka, sai ce in fa ka ɗauki wannan abun ka faɗa da bakinka, to yana nufin fa za a iya hukunta ka tsawon shekara 1 tare da bulala kaza tare da abu kaza. Ka aikata? Kaga duk an bashi me damammaki, yana cewa bai aikata wata ce to ka zo da shaida.
Shi wanda ya kaka.
Shi wanda ya kakara kawo shaida. Saboda mai ita shari'ar ba wai haddin take so ta yi wa mutum ba, mafitar ake buƙata a bashi dan ya daina, dan ya daina. Saboda adalcin shari'ar musulunci, kar a kama ka da kokonto ko dai zafin rayuwa ne yasa ka zo kai wannan abu, ko dai damuwa ce ta yi ma yawa ka zo kai wannan abun, ba da gaske kake ba.
Subhanallah.
Don Allah an fahimta? Haka shari'ar musulunci take, ba wai kawai kana ba da yi maka ba, a to yanzu a baka sati 2 ka je ka huta, kuma ka san in ka dawo ka amsa ɗin nan, to wannan zaman da kai na sati 2 so mun taba ne, za a yanke hukuncin da zaka shekara guda a wannan kaskancin. In an dawo da kai mutum ce yi gaskiya tsakani da Allah fa ya aikata, shikenan alƙali ya kafa shaidun ikirari sannan yi masa hukunci. Da Allah an fahimta? To shi yasa wannan da manzo sallama ya zo sai yake bashi mafita, ba na tsammanin kai wannan satar. Wa ikhaluka sarakata, ba na zaton ba kai satan nan, tunda ba ga kayan satar ba.
Qala bala.
Yace ya Rasulullahi, ni ne na aikata. Bala yana nufin ni na aikata. Da ya ce na'am to da ba shi ya aikata ba. Dan haka a nan na'am, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, kana cewa na'am mutun ya kafirta. Sai dai bala, wa nahnu ala zalika min ash-shahidi. Sai dai bala.
Fa'ada alaihi marratayn aw thalathan.
Manzo Allah ya sake dawo masa da abin sau biyu ko sau uku.
Na'am.
Ba na zaton kai ka ɗauki kayan nan, tunda dai ba a gansu tare da kai ba.
Na'am.
Ba na zato.
Fa amara bihi faqudiya.
Manzo Allah sallama ya ce to tunda dai ka yadda kai ikirari da bakinka, ba yadda za a yi a shaidun ikirari, a je a yanke masa hannu. Faqudiya. Manzo Allah ce ku je ku yanke masa hannu.
Waji'a bihi.
Aka yanke masa hannu, sai aka zo da shi gaban annabi bayan an masa haddin, sai aka zo da shi gaban manzo Allah. Sai annabi ya ce da shi
Faqala astaghfirillah wa tub ilayhi.
Ka je kuma ka nemi gafarar Allah kai ta tuba bayan wannan abin da aka yi maka. A nan za ka gane munin illar sata da ɗaukar kayan abin da ba naka ba. Bayan ma an tsai da haddin, to sai fa ka nemi tuban Allah ya duba ya nufa sannan ya yafe maka.
Na'am.
Ba wai iya haddin ne kawai shi kenan ba. To ya kuma wanda ba a tsaye masa da haddin ba? Haddi ɗaya aka taɓa wanda aka yi na yanke hannu a Najeriya, kai kamar ka ce a cinye Najeriya a duniya.
Tun daga lokacin ka sake ji an yi kamar a cinye Najeriya, ƙasashen musulmi, wannan hannun da aka cire, daga nan an sake yi. Na'am.
Faqala.
Sai annabi ya ce,
Astaghfirullah wa atubu ilayhi.
Allah Sahabi sai ce astaghfirullah wa atubu ilayhi.
Faqala.
Sai annabi ya ce,
Allahumma tub alayhi thalathan.
Allah ka gafarta masa. Allah ka gafarta masa. Allah ka gafarta masa. Sai da annabi ya nema masa gafarar Allah har sau uku. Ashe ba kaskanci ba ne ba mutum in ya saba Allah aka ce ya tuba, ya tuba ga Allah. Sannan kuma kai masa addu'a Allah ya gafarta masa. Kaga dai bayan an yi haddin kuma manzo Allah ya ce to ya tuba, kuma annabi da kansa ya nema masa gafara gurin Allah. To da wannan sahabi ruwa ta sha. Kar ka kalle shi a matsayin wancan abin da ya aikata. Magana ta ƙare. An yi dan a koyar da na gaba, ba wai an yi dan kaskancin sahabin ba. A fahimci wannan.
Na'am. Akhrajahu Abu Dawud.
Imam Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi.
Wal lafzu lahu.
Lafazin na Abu Dawud ne.
Wa Ahmad wa Nasa'i.
Imam Ahmad da Imam Nasa'i duk sun fitar da wannan hadisi.
Wa rijaluhu thiqatun.
Waɗanda suka fitar da hadisin mazan hadisin amintattu ne.
Na'am. Wa akhrajahu al-Hakim min hadith Abi radiyallahu anhu.
Shi dai wannan hadisin Imam Hakim ya fitar da wannan hadisin a Mustadrak daga hadisin Abu Huraira, Allah ya kare da gare shi, yace ya kawo wannan hadisin da muka karanta cewa an zo manzo Allah da barawo kuma ba a ga kayan satar a hannunsa ba, annabi ya bashi mafita.
Fasaqahu
Anya kai ne kai satar nan kuwa? Yace ni nai har sau uku. Annabi ya ce aje a yanke, aka yanke masa hannu. Manzo Allah ya zo ya ce ka nemi gafarar Allah, ya nemi gafarar annabi, ya taya shi da niyyar sa baki Allah ya gafarta masa. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul, sai ya nema masa gafara. Kai ma in ka je gaban annabi ka nemi gafarar Allah sai gafarta maka. Da ka je ka ce ai ma afuwa a nan, wallahi baka barin gurin sai Allah ya maka afuwa. Dan ka zo inda in ka faɗa din Allah yana cewa ayi. Da ya faɗa Allah zai ma. To shi gashi ya ka kansa kuma bai Musa ba, ya yadda ya kuma nemi tuba, annabi ya tuban masa, shikenan Allah ya karɓa. Saboda haka babu wani mahaluki a cikin halittar Allah da zai kai komun walittakarsa da zai kai alfarma wannan sahabu. Ba wani wali da Allah ya yi tun daga a farko har ƙarshe wanda ya kai alfarma wannan wali, wannan sahabin da manzon Allah. Saboda haka babu raini a cikin wannan harkar ta sahabu. In martaba ce yanzu gashi ana ambatansa dan a sunnanta a koyar a ga yadda manzon Allah yake ba sani ba sabo a haƙƙin Allah. Amma sai aka saya sunan sahabin kurum, sai aka saye aka rufe. So da kakka ji wani abu a cikin zuciyarka game da shi. Manzo Allah ya ce Allah ka tuban masa, Allah na tuban masa, Allah ka karɓi tuban. Kenan Allah ya faɗa inda yace in dai ka sa baki ni kuma zan yi. To annabin ya sa baki, magana ta sha, kuma ya ga fuskar annabi, ya zauna da annabi. Shikenan ya fi duk wani wali wa ma na shaqal makhtumu mudraka Ahmad. Shehu Tijjani ya ce ba wani kudubi da Allah yayi da zai iya riskar ƙurar dokin sahabi. Fa amaluna ma'ahum ka ɗairu qadatin fi dabibi numailati. Yadda tafiyar sahabi take da tafiyar mu, to tafiya ce kamar ta jirgi da tururuwa. Kuma tururuwar a cikin duhun dare akan fan dutse. To mu ne tururuwar, sahabbai su ne jiragen. Shine yadda hankalinka zai gane. To tafiyar sahabi da tafiyar wani kuɗubi a wurin Allah kenan. Shi yasa ba wani abu da za a faɗa na kaskanci a cikin wannan sahaba sai martaba, domin hukunci ya fito ta dalilinsa, kuma yuktila ila yawmil qiyamati, za a karanta har ranar alkiyama. Allah ya ba mu albarka.
Amin.
To da aka yi wannan, Hakim ya kawo wannan hadisin, sai ya faɗa a ƙarshen hadisin,
Wa qala fihi, idhabu bihi faqta'uhu.
Annabi ya ce to ku tafi da shi ku yanke masa hannu.
Na'am. Thumma ahsimuhu.
Sannan bayan kun yanke hannun ku toye shi. Shi da zaka ji da muna yara ana cewa in an yanke hannun ma sai an toye shi a cikin mai. Sai a wannan asimu ku samu wuta ku yi masa lalas saboda tsayuwar jini, jinin ya tsaya. Ana dannawa a jikin wuta shikenan sai jinin ya tsaya. Shikenan a wannan lokacin an yi kayyu, to jini sai ya tsaya ya daina zubar da jini, sai gurin ya kame. Shikenan kuma sai a dan sa da bandeji ko zare ko na abu a rufe masa. Kaji yadda ake.
Na'am.
Mun gwadawa da ba mu karanta hadisin ba muna yara, a ce in an guntule ko sai kuma a toye shi To ahsimuhu kenan, ai masa lalas, a sa wuta.
Na'am.
Haka ake wa barawo. In an shi kenan, in ya mutu ma shi kenan, in ma dai bai mutu ba ma dai shi kenan, ya ci gaba da rayuwarsa.
Na'am. Wa akhrajahu al-Bazzar aidan.
Imam al-Bazzaru ya fitar da wannan hadisin.
Wa qala la ba'sa bi isnadihi.
Yace babu laifi a cikin wannan isnadin, in an yanke din kuma ai masa lalas, shine wannan ƙarin.
Na'am.
To alhamdulillah.
Na'am, alhamdulillah.
Allah ya karɓa mana.
Amin.
Allah ya maganta mana. Allah ya kare mu. Allah ya ba mu lafiya, ba mu zama lafiya.
Amin.
Allah ya tsare mu, ya tsare imanin mu. Alfarma sayyidina Rasulullah.
Sallallahu alaihi.
Allahumma
salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Alhamdulillah. To bismillah.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Risala. Bismillahir rahmanir rahim. Na'am.
وإن ذكر مثل المضمضة.
A idan kuma mutum ya tuna wani abu kamar kurkurar baki a alwala bai ba, Ya tuna shaƙa ruwa bai ba, Ya tuna bai shafar kunne ba, kaga wannan duk sunnoni ne.
والاستنشاق. ومسح الأذنين. Na'am.
Sai ya manta su bai yi ba.
نعم. فإن كان قريبا فعل ذلك.
Idan a kusa ne, a kusa ne, to ya koma ya yi su.
Na'am.
Sunnoni ne. Ya koma ya yi su.
ولم يعد ما بعده.
Ma'ana yana idar da alwala, yana idar da alwala, ya wanke kafa, sai ya tuna ashe sanda yake alwalar bai kurkurar baki ba, bai shaƙa ruwa ba.
Na'am. Na'am.
Duk sanda yake alwala ya manta, sai yanzu da ya idar da sallah sai ya tuna, me ai me hukuncinsa? Sai malam ya ce to ya dawo, in a kusa ne bai tada sallah ba, in bai bar gurin da yake ba, to ya dawo a gurin, tunda yana gurin ya ɗebi ruwa ya kurkurar baki ya zubar, ko ya shakar hanci, shi kenan, ba sai ya sake me a abin da yake gabansa ba na alwala.
Na'am. Na'am.
An ba a manta ba karatun wancan satin, idan farilla ce ya bari, sai ya dawo ya sake me wanke saurorin gaɓoɓin, sannan in ma ya yi sallah sai ya me, sai ya sake. In ko bai sake ta ba, sallah ta me, ta ɓaci. To nan idan sunna ya bari, ita kaɗai zai rama ba tare da ya sake wani abu ba bayan wannan.
Na'am.
Shine wa in kana qariban fa ala zalika wa lam yu'id ma ba'dahu.
Na'am.
In a kusa ne, to kawai sai ya sake kurkuren baki, ya sake shaƙa ruwa, shikenan ya tsaya a iyana, ya tsaya a iyana.
Na'am. وإن تطاول فعل ذلك لما يستقبل.
Idan har ya idar da alwalar, ya tashi ya fara sallah, sai ya tuna ashe bai kurkurar baki ba, ashe bai shaƙa ruwa ba, to yanzu sai dai sallah ta gaba kuma. Ma'ana an me, an yafe masa. An gane bambancin? Wancan farilla ne, wannan kuma sunna ne. Saboda haka sai dai ya takidanci sallar gaba, sai ya kurkurar baki inda wannan alwalaci. Kawai sai kurkura baki, ya shaƙa ruwa, sai ya shiga masallaci inda wannan alwalaci.
Na'am.
Amma dai waccan sallar da yayi ta inganta.
Na'am. ولم يعد ما صلى قبل.
Idan har yayi sallah, to ba sai ya sake sallah ba.
Zalika. Na'am.
Wannan sallar da yayi ta ingance shi.
Na'am.
Qabla an yaf'ala zalika, kafin ya aikata haka.
Na'am.
Kafin ya aikata wannan.
Na'am. ومن صلى على موضع طاهر.
To idan mutum wanda yayi sallah a guri mai tsarki, a guri tsatsarka,
Na'am. Na'am. من حصير.
Akan tabarma.
وبموضع آخر منه نجاسة.
Amma a gefen tabarmar nan gefe akwai najasa.
Na'am.
Nan inda yake sallah ba najasa, kuma najasa fa ko dan ya ci.
Na'am.
To fa na lashe alai, ba komai a gare shi.
ولا شيء عليه.
Ba komai a gare shi. Tabarma aka raba gida biyu, rabi tsatsarka, rabi najasa. In ya sallah a inda yake mai tsarkin, to babu komai, sallarsa ta inganta.
Na'am.
Da Allah an fahimta, sallarsa ta inganta. Malam ya ce kai koda in a ce najasar busasshiya ce, kamar kashin awaki ko kashin mutum ne ko fitsari ne aka yi ya bushe, Misali na abin da yake najasa, sai ka zo kuma ka bar babbar rigarka ko mayafinka, sai ya danne wannan najasa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Nan inda kake mai tsarki, amma mayafinka ko rigarka ko alkyabbarka ta shafi gurin da yake da najasar, amma busasshiyar najasa, busasshiya, to wannan ba abin da ya ba da maka sallah.
نعم.
Sallar ka tana nan bata inganta ba, amma in dai najasar busasshiya ce.
نعم. والمريض
Amma wanda yake mara lafiya,
إذا كان على فراش نجس.
idan yana kwance akan abin da ake kira makwancin mara lafiya, kamar gadansa, sai zama da najasa a jikinsa.
نعم. نعم. فلا بأس أن يبسط عليه ثوبا طاهرا كثيفا ويصلي عليه.
To in ba yadda za a yi, ba yadda za a yi a raba shi da najasar wannan gurin, to sai a samu bargo mai kauri, sai a shimfiɗa masa akai, sai ya zauna akai ya sallarsa.
نعم.
Yanzu da duk nan gurin zai zama ƙasan gurin datti ne, najasa mai ruwa, sai aka kawo wani bargo mai ƙarfi sai aka shimfiɗa a kai, shikenan sai kawo kai sallar. Ko da duk kewayen gurin din najasa ce, inda kai sallar ba najasa, to sallar ka ta inganta.
نعم.
An fahimta? Najasa ce ba a so ta bullo danshin ya samu inda kai kake sallah, ko ya samu wasu daga cikin gaɓoɓinka, ko ya samu wasu daga cikin gaɓoɓinka.
نعم. وصلاة المريض.
To sai mu tashi siffar yadda mara lafiya zai yi sallah.
نعم.
Siffar yadda mara lafiya zai yi sallah.
نعم.
Allah ya ba mu fahimta.
آمين.
Allah ya ba mu ganewa. Ya saka mu gabatan mu da alkhairi.
آمين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Allahumma salli ala.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Na'am.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
نعم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه
An karɓo hadisi daga Abu Hurairah, wato Riyadus Salihin. Muna cikin kitabu tawadu'i wa habdil janahi lil mu'minin.
نعم.
Littafi da zai mana bayani akan kaskantar da kai da kuma sauƙaƙa hali ga waɗanda suke mummunai.
نعم.
Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, ya ce
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما نقصت صدقة من مال.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba yadda za a yi ba da sadaka ya tauye ma dukiya.
نعم.
In dai za ka yi sadaka, Allah tabaraka ta'ala ba zai tauye dukiyarka ba. Ma'ana sadaka ba ta cinye dukiya.
نعم.
Wa shaytanu ya'idukumul faqra, amma Allah tabaraka ta'ala cewa yi masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali ne habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba, sai ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Duk abin da ka ciyar, wa ma anfaqtum min shay'in, sai ce fa huwa yukhlifu. Duk abin da ka bayar, in dai ka ciyar, to ni kuma na yi alkawari Allah zan bayar maka. Kai ma fakiri ka ba da ka ciyar, ni ganiyu in kasa baka.
جل جل.
Haba, wane mutum? Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ganiyul hamid. To shi mawadaci ne zai ma ruwa? A'a. Da waɗanda suka ce da Allah ma talaka ne, Allah cewa ya sana ka tubu ma ƙalu. Kan wannan magana ba zan iya barinta ba, wallahi sai na dawo madaita dan na baya su zo su ji irin abin da aka gaya mu. Ni aka gaya wa wannan kalmar, in ji Ubangiji. So da aka kai ma fakiri talaka ka ba da, ni Ubangiji in kasa baka? A'a, Allah ba haka yake ba. Man ja'a bil hasanati, sai ce falahu ashru amsalha. In kai ɗaya zan ma 10. Sai ce kai masalul ladina yunfiquna amwalan fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Ƙwaya ɗaya zaka shuka dan ya nuna maka shine ganiyu. Kawai ka shuka ƙwayar gero ɗaya, in ta fitan maka da 'ya'ya sai ka samu ɗa 1000 a jiki. 1000.
In ka shuka guda uku, masara in ta fito, ta fito a nan, ta fito a nan, ta fito a nan, ta fito a nan, ta yi wani reshe a nan, wannan ma ta fito, duk guda ukun nan kuma kowace in aka auna sai ta fi guda 1000 ɗin. Kai yanzu masara ɗaya ka shuka, amma nawa ce ta fito a jikinta? Kuma kowace in aka karye ta, irin wannan da ka shuka guda nawa ce? Wai nuna maka shi mawadaci ne.
Jalla jalalu.
Shi mawadaci ne, kai ne talaka. Saka in kaga ka bayar ka ragu, to wallahi ba dan Allah ka ba da ba. Sadaka ba ta lalata dukiya. So da ka shaidan ya daina muku wa'azin talauci don kun bayar. Ubangijinku ya ce zai ninka muku, kuma Allah shine gaske. Shine gaske. So da wanda duk ya ciyar ya saurari raddi a gurin Allah, wanda ya ki ciyarwa to ya saurari talauci daga gurin Allah. In kai ya ƙyale kan, to kuma ai baka isa ka hana bayan ka talauci ba. Ai baka isa ka hana su ba ko? In kai ka yi din ka riƙe, talaucin bai bayyana ba, to ai sai ya bayyana talaucin a gidan naka ma a daga shi a fata fata da shi a tsayar. Sai kuma yaya? Arziku ma za wazal kafafa, baka san da abin da Allah ya baka ba naka ba ne ba. Iya wanda ka dan mura ɗin nan dai shine naka. Yanzu kana da biliyan 1, abincin da ka ci na yau shine arzikinka. Duk wancan abun ba naka ba ne dan ba wajen ka suke ba. Kuma wani ka ajiyewa. In kana da gida 100, ɗaya ne naka, ragowar duk ba naka ba ne, wasu ka ba, ko da ya haya ko aro ko kyauta ko duk ba naka ba ne. Shekarunka in ka ɗauka baka da su, to shekarun da za su zo kamar ka ba naka ba ne. Ko baka yadda ba? Shekarunka da ka ɗauka da ka samu wannan abun, a shekarunka in ka ɗauka baka da wannan abu, to lissafa shekarunka da za su zo nan gaba, abun baya hannunka. To me na wahalar rayuwa akai? Alaihi Sulaiman, ko ba haka ba? Da kowa zai gane, yanzu ka je kasuwa, generation kawai ake yi, new generation ne kawai. Kana zuwa sai ga ɗin nan layin da ka sani yanzu ba ko ɗaya cikin su. Kantin ne, kantin ne, amma ba wanda ka sani ne a ciki ba. Da Allah, ko ba haka yake ba? In ofis ne ka je shekara 10, in ka dawo 15, 20, 30, ofis ɗin na nan, amma wanda ke ciki ba shi ba ne. Wani ne daban, da masinjan da ma'aikacin da rijistaran da mataimakinsa da waye da kilak ɗin, dukkansu babu su, wani generation ɗin ne ya zo ya mai. Haka ne za ka ta wahalar da kanka a rayuwa. Kawai aro aka baka. So za ka daina tunanin wannan abun wai naka ne, aro ne, ɗan lokaci ne, kuma wannan bai isa ya sa ka ka raina bayan Allah ko ka raina halittar Allah ko ka dinga jin izza ba. Daga aro, kayan aro, ko ana nawa ne? Kai ake maka jiniya, yanzu ka zo kai ma layin kake bi. Ko ba haka ake ba? Duk gashi na Allah yana nuna mana misali. Kai ake wa kaza, yanzu ka kasa yi. Kai kanka a kanka ma a jikinka da abin da kake yi daɗin, shekarun suna tafiya kana kasawa. Ba sai an gaya maka ba fa, da kanka za ga wannan ba zan iya ba. Da an kai yiwu sai ka ɗauki buhu kawai. Ko ba haka ba? Ka ɗaga shi ka sa ka faɗa ma ka fito. Yanzu ba kaiwa ne zo ka ɗauka wannan.
Kwano 10 yana gane.
Ba wanda ya sa ka, kai ne ka gane cewa yanzu ba wancan lokacin ba ne. Jiya ba yau ba. Haka yake. So da haka mutum ya fuskanci Allah kawai. So da haka alheri baya lalata dukiya. Eh.
Na'am. Wa ma zada Allahu 'abdan bi'afwin illa izzan.
Ba abin da bawa yake ƙara samu in yana yin afuwa sai ɗaukaka da buwaya.
Na'am.
Sai ɗaukaka da buwaya.
Na'am.
Shi yasa Ibn al-Tayyib ko Ibn al-Battal, Allah ya ƙare da gare su, suna cewa idan bawa yayi shukura da yin afuwa, to sai Allah ya shugabantar da shi kuma ya ɗaukaka lamarinsa. Sai ya zama yana da girma da daraja a cikin zuciya. Sai matsayinsa da alfarmarsa ta dinga ƙaruwa. In dai ya zama mai afuwa, mai yafiya, sai ya mutu kai, ni wallahi kunya wani nake ji. Ko ba haka ba? Ka taɓa shi nan, ka taɓo nan, ka taɓo nan, yayi kawai. Shin Allah ya kunyarsa nake ji. Saboda nauyin abin da ake yi. To in ka zama mai afuwa, mai yafiya, Allah yana sanya buwayarka da nauyinka da girmanka a cikin zukatan bayin Allah.
Na'am.
Amma in ka zo baka da haƙuri, to wani ma zai zo ya hakki maka dan ya ga ya za ka yi. Ko ba haka ba? Bara yanzu na taɓa shi zaka ga yadda za mu yi da shi.
Sai a je a zunguro ka. Amma in ya san yana zungura zai ji kawai ka kau da kai, ya zungura ya ji ka kau da kai. Ya ce da Allah ƙyale shi kawai, ƙyale wani, wallahi kunyarsa nake ji. Haka yake.
نعم. وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله.
Babu wanda zai kaskanta kai ga Allah dan Allah, ba wai dan neman duniya ba, ba wai dan a san shi da wannan tawalu'un ba, a'a, dan Allah kawai ya girmama mutum a matsayinsa, wala qad karramna bani adam. Yana girmama shi ba dan wata alfarmarsa ba, yana girmama shi ba dan wani abu da yake da shi ba, a yana girmama shi saboda shi is a human being, kawai dan adam ne, kawai ina girmama shi dan haka. La'alla in ma ƙarin girman ne, to yana da wata miza da daraja a addinance ba a duniyance ba.
نعم.
Na girmama shi dan malami ne, na girmama shi dan adali ne, misali.
نعم.
To wannan ba laifi ba ne, ƙari ne akan waccan martabas. Amma kai ƙasƙantar da kai, ba abin da Allah yake buƙata irin ƙasƙantar da kai. Allah tabaraka ta'ala ya tsanni mutumin da yake mai izza. Alkibir ya urida'i, Allah ya ce ɗaukaka da jin izza da isa, ya ce mayafi na ne, kuma wallahi duk wanda ya fashi sai na kita shi.
جل جلاله.
Shi yasa kun ɗinka da girman kai, wal kibriya'u li rabbina sifatun mahsusatun bihi fatajannaban hawataki. Kawai jin an isa da isa da buwaya ta Allah ce, ya ne masa. Shi yasa Allah baya barin mai girman kai ƙwayar zarra ya shiga aljanna. Ƙwayar zarra inda girman kai jin ka isa, Allah ba zai baka aljanna ba. So da mutum ya kiyaya. Manzo Allah sallama ya ce ba yadda za a yi bawa ya kaskantar da kai dan Allah sai Allah ya ɗaukaka shi. So da a koyi kaskantar da kai dan Allah, a koyi kaskantar da kai dan Allah. Ba mutum ya kaskantar da kansa inda za a wulaƙanta shi ba. A'a, kun ɗinka da zama inda ba a san darajar ka ba.
نعم.
Kun ɗinka da zuwa gurin da ba a san muhimmancin ka ba. In ka je guri ka ga ba a mutunta ka ba, to dan ba san darajar ka ba ne, to bar su, ba abokan ka ba ne. Kawai in dai ka je inda ba a mutunta ka ba, to ba san darajar ka ba, to ko ba abokan, in ka zauna da su fitina za ku yi. To ba su, kana zuwa wani gurin za ka yi ta ana ta mai haba haba da kai. Da Allah an fahimta? Wai kare ne zai wa'azi, sai ya ce da shi zo biyo ni. Sai ya biyo shi, wani ya bi shi, mai karen ya bi shi. Suna tafiya ana shiga wani lungu, sai yara kolo ne kolo ne, ana ta jifa, wanne yana kai ma, ana ta yi masa, suka gudu da kyar. Ya ce to ka gani ko? Ya ce shi kenan. Suna tafiya sai ga wasu maharba, yan farauta, suna ganin sa, ana ta kiransa, ana ta shashafa shi, aka yanko masa wannan, aka yi masa wannan, an tsaye ana ta girmama shi, ana ta shashafa shi, ana ta masa zo nan duna, zo nan kaza, ana da suka tafi sai ce to duk yadda za ka yi zauna da wanda ya san mutuncinka. Zauna da wanda ya san mutuncinka, ba ruwanka da wanda bai san darajarka ba. Ba kanka kai kanka, in kun haɗu ku rabu lafiya.
نعم.
Ku rabu lafiya. Ka zauna inda aka san alfarmarka da mutuncinka, sai ka yi kima.
نعم.
Rawahu Muslim.
Rawahu Muslim.
Ya fitar da wannan hadisi. Allah ya ba mu fahimta. Allah ya ba mu ganewa. Allah ya zaunar da mu lafiya.
Amin.
Allah ya yi mana duka abin da yake damun mu. Allah ya ba mu ikon kaskantar da kai. Allah ya ba mu ikon haƙuri. Allah ya ba mu ikon yafiya. Allah ya ba mu ikon juriya. Alfarma sayyidina Rasulullah
صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق.